Babu zato babu sam. Wa nasiya anna Allah sayumituhu, ya manta da sannu Allah zai kashe shi. Baktatan, babu zato babu sammani. Allah zai zo ya kashe shi babu zato babu sammani, ya manta rana ɗaya. Wa nasiya anna Allah sayuhyihi marratan ukhra, ya manta kuma wata rana Allah zai sake tashe shi, ya tsayar da shi, ya yi masa tise, kai ka aikata kaza, kai ka aikata kaza. Lissu'ali, saboda tambaya, wal jaza'i, da kuma sakamako. Wakala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Halittan ku ba komai ba ne, wala ba'sukum ko kuma a tashe ku, wannan duka ba komai ba ne, illa ka nafsin wahida. Halittar ku da tada ku wallahi kamar halittar mutum ɗaya ne, illa ka nafsin wahida. Duk mutanen duniya tun daga Annabi Adamu har zuwa yau, halittar mu a wajen Allah kamar kawai ya tada mutum guda ɗaya ne. Ai illa ka halki nafsin wahida, kamar halittar mutum ƙwaya ɗaya ne. Fa subhanahu la yashqu alaihi shay'un, shi Allah ba abin da yake bashi wahala. Al-qalil wal kasir indahu sawa'un, kaɗan da mai yawa duk a wajen Allah ɗaya ne. Walamma su'ila Ali radiyallahu anhu kaifa yuhasibu Allahu an-nasa jami'an fi waqtin wahid. Lokacin da aka tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu yaya Allah zai yi hisabi a lokaci ɗaya, sai Sayyidina Ali ya ce kama yarzuqukum jami'an fi waqtin wahid. Allah zai yi hisabi a lokaci ɗaya kamar yadda ya arzikta ku a lokaci ɗaya. Yadda Allah ya muku ni'ima, ya yi muku arziki, mutanen Nigeria, mutanen Niger, mutanen Saudiya, mutanen Ghana, mutanen Afirka, mutanen Turawa da Larabawa, duk yadda Allah ya arzikta mu, cinmu da shanmu da wajen kwanciyarmu da jirginmu da motarmu a lokaci ɗaya, to haka Allah zai yi hisabi a cikin lokaci ɗaya. Wa huwa allazi yabda'ul khalqa, shi Allah nan shine ya fara halitta, ba wanda ya rigaye shi, balle a ce yayi kwaikwayo a wajen wancan. Summa yu'iduhu, sannan kuma ya sake dawo da wannan halittan. Wa huwa ahwanu alaihi, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Wa kullu shay'in ma azuma, duk abin da ka sani duk yadda ya girma, wa huwa ala Allah ta'ala hayyinun, wannan abin a wajen Allah mai sauƙi ne. Walamma qalat Maryam, a yayin da sai da Maryam ta ce anna yakunu li gulamun walam yamsasni bashar walam aku bagiya. Sai na Maryam ta ce yaya zan samu, yaya zai kasance in samu da wani dan adam bai shafe ni ba, walam aku bagiya, ni kuma ba mazinaciya bace. Kala kazaliki kala rabbuki huwa alayya hayy. Haka Allah ya faɗa, haka Allah yake. Wannan abun kuma a wajen Allah mai sauƙi ne. Wali naj'alahu ayatan linnasi, mun yi haka ne saboda ya zama aya ga mutane, wa rahmatan minna, kuma ya zamanto rahama ne daga gare mu. Wa kana amran magdiyan, wannan al'amari ne tuntuni mun hukunta shi. Saboda Allah zai iya ya halice ka ba uwa ba uba, Allah zai iya ya halice ka da uba ba uwa, Allah zai iya ya halice ka da uwa ba uba, duk wannan Allah zai iya yi. Wa min dalail qudratihi, yana daga cikin dalilan kudrar Allah itilafu suwaril khalqi, caccanja surar halitta. Wannan surarsa daban, na wannan daban, na wancan daban. Wa adamu tashabuhihim, da kuma rashin kamanni. Kala Ibnu Hazm rahimahullahu min ajibi qudratillahi, yana daga cikin mamakin kudurar Allah kasratul khalqi, yawan halittar Ubangiji. Summa la tara ahadan yushbiha akhar shabahan, kuma ba za ka ga wani yayi kama da wani, la yakunu bainahuma fihi farqun, a ce komai daidai exactly, babu wani bambanci, a karya ne babu.
Ko 'yan biyu, duk yadda suke kama akwai yadda za ka bambanta su. Wannan yana daga cikin kudurar Ubangiji. Bal unzur ila hazil a'dad alha'ila minan nas, ka dubi yawan mutane wanda zai rikitar da mutane. Munzu bidayatul halki wa ila qiyamus sa'a, tunda Allah ya fara halitta har zuwa yau ba wanda zaka ce wannan kabo da kabo suke. Wala yujadu bainahuma tashabuhu fi basamatil asabi, kuma duk halitta daga Annabi Adamu har zuwa yau zanen hannunsu daban ne. Kai, wannan Allah ya kai Allah, tun daga farkon halitta har zuwa yau zanen hannun mutum na kowaye daban ne. Shi yasa bature yake yi tempering. Tempering ɗin kowa a duniya daban ne. Ya fi signing a wajen bature, saboda za a yi a saci signing naka, amma wannan duk duniya ba wanda ya yi sai saci wannan. Na kowa daban Allah ya yi. Subhanahu wa ta'ala amma shiriku. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa ayyahsabul insan allan najma izama. Wai shi yanzu dan adam yana tsammani ba za mu tara kasusuwansa ba bayan ya mutu. Wannan wani irin hauka ne. Bala bal bari kadirina ala an nusawwiya banana. Wallahi muna da iko mu daidaita yasunsa, ma'ana mu daidaita halittarsa, mu tashe shi bayan ya ribe ya zama kasusuwa, muna da iko. Kala sa'ad rahimahullah fastab'ada min jalihi wa udwanihi, saboda jahilci da kiyayya ga kudurar Allah ala halki izamihi, a bisa halittar gabobinsa, allati hiya imadul badan, wanda shine madogara na jiki, sai ya nisanta Allah, wai yana ganin Allah ba zai iya ya sake dawo da shi ya tada kasusuwa da suka ribe ba. Faradda alaihi, sai Allah ya yi masa raddi, bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah yana da iko ya dawo da wannan kasusuwa da suka ribe a kasa ya sake dawo da su. A yan uwa, duk da muryar nawa yau kuna ji yadda yake, nima Allah ya nuna ikonsa. To huduwar mu ta yau, wannan bina'i da muka yi duka shine yau abin da muka tashi cikin kwana biyu uku na tashin hankali tsakanin Nigeria da Niger, wanda shugaban kasan Niger ya fito ya yi bayani mai tada hankali akan cewa gwamnatin Niger, gwamnatin Nigeria, gwamnati na Tinubu tana so ta yi mata zogon kasa wajen hallaka su, wajen karya tattalin arzikinsu da kafa sansanin sojoji da kuma na 'yan Faransa wanda aka kore su. To bayan wannan fitowa bidiyo na wannan shugaban kasa Tchiani, kuma daga Nigeria hukumomi su ma suka mai da raddi, ba su da hannu a cikin wannan abin da yake tafiya. Yau da safe ma na ga Nuhu Ribadu ya mai da raddi a BBC cewa ba su da hannu a cikin wannan abin. To abin tambaya, daga ina gaskiyar take? Idan mutane biyu in suka yi husuma, to tabbas akwai ɗaya mai gaskiya. In ma masu korafi, in ma masu korewa, dole ne a cikin mutane biyu dole a samu akwai wanda ba shi da gaskiya. A farko muna kira ga shugabannin Nijar, duk abin da za ka zargi mutum da shi, to ya zamanto kana da dalilai masu gamsarwa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. A bisa wannan lallai ya kamata a yi bincike mai ƙarfi, kuma Ba cece ku ce ya kamata a yi tsakanin Nijeriya da Nijar ba. Nijeriya da Nijar kamar baki da hanci ne, kamar ɗan juma da ɗan jumai ne. Wannan dangantakan kar a zo a ruguza mu. Duk abin da ya samu Nijar, in sun tashi ba inda za su shiga sai cikin Nijeriya. Duk abin da ya samu Nijeriya, in mun tashi ba inda za mu shiga sai cikin Nijar. Su ne boda mafi kusa tare da mu. Saboda haka, haka iyaye da kakanni aka tashi. Shi yasa lokacin da ECOWAS ta nemi ta kai yaki zuwa ga Nijar, al'ummar Nijeriya suka ce ba su yadda ba, saboda abin da ya shafi Nijar ya shafi Nijeriya. Akwai auratayya, akwai dangantaka, akwai addini, duk ya hada mu da Nijar. Saboda haka su soya su ba da dalilai gamsassu. Wannan dalilai kuma ya kamata a yi zaman kan tebul. Shugaban ƙasar Nijeriya da makarrabansa da shugaban ƙasar Nijar da makarrabansu lalle su hadu su zauna su tattauna saboda a gane bakin zaren. Su masu zargi ba zai taba yiwuwa su yi zargi ya zamanto ba su da dalili ba. Ko kuma in za ku kare kanku, ku kare kanku da dalili. Dalili na a nan shine kafin Nijar ta zargi Nijeriya akan Nijeriya tana so ta kawo sojoji zuwa daga France zuwa Nijeriya, mu mutanen Nijeriya mun fara zargin wannan akan cewa Tinubu yana so ya shigo da sojoji daga Faransa. To kaga sai kuma yanzu Nijar kuma ta sake wannan korafi. To ya kamata a zauna a daddale a dubi masalaha, saboda rayuwar 'yan adam ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa muka ɗauko kai waye tukunna, muka yi shimfiɗa mai nisa, kai fa ba komai ba ne. Wani opportunity da ka samu, wani girma da ka samu, wani ɗaukaka da ka samu, to wallahi tallahi idan Allah ya tashi kamuwa baya sassauci. Wa min dalail qudrati Allah ta'ala qudratuhu ala ihlakil mujrimina. Yana daga cikin dalilan kudurar Allah shine kudurarsa a bisa hallaka masu barna, wal intikamu min zalimina, da kuma sananin kamu da yake yi wa azzalimai. Wala yazunnanna mujrimu aw zalimun anna Allah ahmalahu. Kada wani mujrimi ko azzalimi ya ɗauka cewa anna Allah ahmalahu, Allah ya manta da shi ko Allah ba zai iya ya kama shi ba. Bal amhalahu, a'a, yana jinkirta masa ne. Liyakuzahu aza azizul muqtadir, saboda yayi masa kamu na shugaba sarki mabuwayi mai iko. Kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yumli lizalim hatta iza ahazahu la yuflitu. Allah subhanahu wa ta'ala la yumli lizalim, yana saurarawa azzalimi, a bar shi a sake shi yayi abin da ya ga dama. Amma iza ahazahu, in Allah ya danke shi, to wallahi ba zai iya kwacewa ba. Amma zai saurara maka, ka yi abin da ka ga dama. Yau kai ne shugaban kasa, ka yi abin da ka ga dama, ka wulaƙanta al'umma, ka samu su sadar rayuwa, duk zai saurara maka. Kai gwamna ne, ka musguna mutanenka, ka cuce su, ka zalunce su, ka yi abin da ka ga dama, zai saurara maka. Amma ran da zai maka kamuwa, wallahi tallahi ba za ka kuɓuta ba. Saboda haka Allah yake cewa wa kazalika ahazu rabbika iza ahazal qura wa hiya zalimatun inna ahazahu alimun shadidun. Yace haka nan ne ahazu rabbika, kamuwar Ubangijinka yake, iza ahazal qura, idan ya danki alkarya, wa hiya zalimatun, ita wannan alkarya azzalima wanda take so ta zalunci al'umma na wasu ƙasashe daban, to ya shiga taitayinsa, inji Allah. Inna ahazahu alimun shadidun, kamuwar Allah mai radadi ne, mai sanani ne. Wa ihlakillahi mujrimina wa intikamuhu min azzalimina aksara min an yusa. Halakar da Halakar da mujrimai da kuma mummunan kamuwa ga azzalumai da Allah ya yi wa mutanen da suka gabace mu suna da yawa, ba za su irgu ba. Ina Fir'auna, ina su Hamana, ina su Samudawa, ina su Adawa. Ya ishe mu mu wa'azantu da faɗin Allah: awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu allazina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwatan wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Awalam yasiru fil ardi, wai shin mutane ba su tafi ba ne a doron kasa? Ma'ana ba za su yawo ba ne a doron kasa? Fa yanzuru kaifa kana akibatu allazina min qablihim, su duba yaya makomar waɗanda suka gabace su ya kasance. Wa kanu ashaddu minhum quwwatun, wayannan da suka gabace su sun fi su ƙarfi, sun fi su girma. Amma wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Allah subhanahu bai kasance ba ya gajiyar da Allah wani abu daga sama ko ka a kasa, wai a ce ya fi ƙarfin Allah, ya gajiyar da Allah. Allah ba zai yiwu ba wannan. Innahu kana aliman kadiran, shi Allah masani ne kuma mai iko. Kuma ikonsa da ya bayyana mana wanda zai zo a lahira, ya illahu azza wa jalla samawati yawmal qiyamati summa ya'khuzna biyadihi al-yumna summa yaqulu ana al-maliku ayna al-jabbarun ayna al-mutakabbirun. Allah subhanahu wa ta'ala zai nan da sammai a tafin hannunsa na kudura a ranar kiyama, sai ya ce ainal jabbarun ainal mutakabbirun, ina masu taurin zuciya, ina kangararru, ina masu girman kai, ni ne yau Ubangiji mamallakin mulki, anal maliku, ni ne sarkin. Ina wani sarki azzalimi, ina wani sarki mai kangara. Sai ya sake nade kasa a hannunsa ta kudura ta hagu, sun mai yakulu, sannan Allah ya sake cewa anal maliku, ni ne dai wannan sarkin, ainal jabbarun, ina masu girman kai, aw ainal mutakabbirun, ina masu girman kai, ina kangararru. Saboda me? Kudurar Allah. Ka dubi girman sama, ka dubi girman kasa, duk Allah zai danke su a hannu a ranar kiyama. Limanil mulkul yau. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da nake kira al'ummar Nigeria da Niger, man Arafa al-qadir al-muqtadir, wanda ya san wannan Allah mai iko jalla jalaluhu, la yatawakkalu illa alaihi, ba zai dogara da kowa ba sai ga Allah. Saboda haka mu dogara da Allah, mu kai kukanmu zuwa ga wajen Allah. Hakika muna cikin bala'i da masifa, ba mai cire mu in ba Allah ba. Saboda me? Yau idan muka duba rayuwar da muke ciki a Nigeria, muna cikin fitina, muna cikin masifu. Yanzu Lakurawa da suka zo suka zauna a jihar Sokoto, Kebbi, ina dalili? Muna fama da Boko Haram ya kusan shekara 15 zuwa sama. Kidnappers yanzu sun kai kusan shekara 10. Sannan wasu Lakurawa sun zo, kuma duka a bodan suke, a bodan Niger da Nigerian suke dukansu. Satin da ya gabata an fasa musu bututun mansu na Niger. Wannan shine ya tayar musu da hankali. Saboda haka yau in muka duba kalamun da shugaban kasa ya faɗa a satin nan, mai tada hankali ne, babu tausayi a ciki. Ya ce bai yi nadama cire tattalin arziki ba. Ya ce kuma no going back, maganan haraji tana nan. Yanzu wannan kalma ne na shugaba. Al'umma suna mutuwa, suna wahala. Maimako ka ba da haƙuri, ka ce mun yi ne don mu kyautata muku, mun yi ne don mu nema muku matsala, ka faɗi kalamu mai daɗi. Amma cewa ya yi, ya ce bai yi nadama ba. Duk mutanen da suka mutuwa, duk mutanen da suke wahala, ya ce bai yi nadama ba. Manzo Allah ya ce man la yarhamu la yurhamu. Duk wanda ba shi da tausayi, Ba za a ji tausayinsa ba. Kuma wai ya fito yana cewa abin da ya kamata mutanen Nijeriya su yi wa shugabannin su addu'a. Mun ki mu yi addu'a. Ba za mu yi ba. A irin wannan kalamu naka za mu yi maka addu'a na alkhairi. Ai ya kamata kalma mai daɗi sadaka ne, in ji Annabi Muhammadu. Ka faɗi kalmomi wanda zai rarrashi mutane, ba ka fito kai wa mutane nuna isa ba. Kai waye? Kai ne yanzu muke magana. Lokacin da Allah zai kama ka baka sani ba. Saboda haka wala ya tasimu bi ahadin siwahu. Bai kamata mutum ya dogara da wani Allah ba. Wala yufawwidu amrahu illa ilaihi. Kada ya fawwadawa wani al'amarinsa in ba Allah ba. Saboda haka wa fawwidu amriya ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Mun mayar wa Allah al'amarinmu. Saboda dukkan komai a hannun Allah yake, kuma babu abin da zai gajiyar da Allah. Ya kamata ɗan adam an yi zalla ala hazarin min kudratillahi, ya wa'azuntu da kudurar Allah, kada ya dinga kai kansa wajen sabawa Allah, kar ya dinga jawowa zuwa ga son zuciyarsa. Li'anna ainal qadiri, sani cewa idon mai ikon nan la tanamu, bayya bacci. Idon Allah bayya bacci. Azalimi kai ta zaluncinka, mugu kai ta halin mugunka, amma idon Allah mai ikon nan bayya bacci. Wa amalul abdi, ayyukan bawa abin irgawa ne, sannan kuma za a yi masa hisabi a duniya da lahira. Ya kamata mutum ya nisanci zalunci wanda suke da nau'i daban-daban. Li'annal imana bi qudratillahi ta'ala, mu sani cewa imani da kadarar Allah da kuma kamuwan da zai wa azzalumai cikin azzalumai, to la yaj'alu abda yarta'u an zulmi wal udwan. Bai kamata azzalimi ya manta da wannan kamuwan da Allah zai yi ba. Allah ya ce inna batsha rabbika la shadid. Kamuwar Allah wallahi tana da sanani. Saboda haka Abi Mas'ud Ansari yana cewa kuntu adribu gulaman li, na kasance ina dukan yaro na. Fasamitu min khalfi sautan, sai na ji a baya na wani sauti yana magana, ilam anna Aba Mas'ud, ya kai Aba Mas'ud ka sani, lallahu aqdaru alaika, Allah yana da kudura a kanka, minka alaihi, kamar yadda kake da kudura akan wannan yaron ka kana ta dukansa, to Allah ba ya fi ka kudura a kanka kai kanka. Faltafattu, da juya, fa iza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da na juya sai na ga Annabi Muhammadu ne a bayana. Sai na ce na yanta wannan yaro daga yau. Manzo Allah ya ce masa ka yi sa'a, ba don haka ba wallahi tallahi da wuta sai ya shafe ka, in ji manzon Allah. Fala yaghtaril insan, kar dan adam ya rudu bi kudratihi ayyan kana nauha, ko yaya mulkin ka yake, kar ka yaudaru. Kai shugaban kasa ne, kar ka yaudaru. Akwai shugabannin kasa da yawa da suna so ba sa so haka suka sauka suka bar mulki. Akwai wanda suka mutu, akwai wanda aka kashe su. Saboda haka kar ka yaudaru da wani kudura na iko da ka samu na mulki. Kai gwamna, wani kudura da ka samu iyakacinka gaba ɗaya shekara 8 ne. Wanda yanzu aka zaɓe shi farko, nan da shekara 4 sai an sake zaɓe. Wanda yanzu tenuwa na biyu yake, shekaru ne ya rage maka, za ka sauka ka zama ba komai ba. Wallahi tallahi wani ya zo banza ya zage ka, ba abin da ka iya da shi. Wannan 'yan sanda da sojojin ba sa bayan ka a wannan lokacin. Ni da kai duk ɗaya muke, kamar yadda kafin ka zama gwamnan ni da kai duk ɗaya muke. Saboda haka fa baina ashiyati wa duhaha, wannan duk barazanan naka bai wuce ba tsakanin bayan isha'i zuwa sallan duha. Duk ikon naka da karfinka Allah zai iya ya damke ka bayan sallan isha'i kafin asubahi. Ta da koroya da me ka iya barazananka na banza, kai da baka wuce haka ba. Au gamdatin aini, ko kuma rufewar ido.
Ka kwanta za ka yi bacci, wanti ba hatiha, kafin ka farka daga mutuwa za a ce Allahu akbar, wane fa ya kwanta bai tashi ba. Akwai dibiti gwamna na Maiduguri a garin nan, ya zo taro, ya shiga hotel nashi ya kwanta bacci bai tashi ba, gawansa aka mayar Maiduguri. Wannan shine Ubangiji din, qadirun alama ya sha'u. An fahimci zancen? Yuhawwilul qadirul muqtadiru gina ilal fakri. Wannan mai iko Ubangiji mai kadarta abu yanzu zai maida algina ilal fakri, mawadaci billahi yanzu zai maida kai talaka. Wannan Allah muke magana. Duk kudinka a kasan nan, wanda akwai wanda ya mallaki har jirgin sama, yanzu na fi shi arziki. Har yanzu bai mutu ba, yana nan a raye a duniyar nan. Dan Maiduguri ne, har jirgin sama ya mallaka, amma sai da ya rasa komai a duniya. Wannan Allah muke magana. Wal izzatu ila zillati, buwayarka da girmanka, ɗaukakanka, sai Allah ya zo ya kaskantar da kai. A kasan da mun gani IG police bayan ya sauka, ga kurtu ɗan sanda yana buga masa ankwa, aka jefa shi cikin abin nan. Ba a yi a kasan nan ba. Shugaban kasa ya gama shugaban kasa ya sauka, an jefa shi prison. Prison da ma na garin nan Yola aka kawo shi, aka maka shi cikin prison a nan garin yayi Obasanjo, kuma ya fita ya sake zama shugaban kasa. Wannan Allah muke magana da tijo, karka rudu. Wasikatu ilal maradi, yanzu kana nan lafiya kalau, yanzu nan Allah ya jefa maka ciwon kai kadai, duk likitocin duniya su gagara warkar da kai. Wannan Allah muke magana. Wal hayatu ilal maut, rayuwa yanzu da mu mai da shi mutuwa. Ga gwamnan Jigawa ranar Laraba jatumarsa ta rasu, jiya Alhamis ɗansa ya yi accident ya rasu. Wannan Allah muke magana, karka rudu. Wali haza allamana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzan Allah ya koya mana mu yi addu'an istihara, mu dinga mayarwa Allah al'amuranmu duk yadda muka kasance, mu yi addu'a Allah zai cire mu a cikin wannan bala'i, wannan hali da muke ciki Allah ya yi mana. Wannan fitina da yake nema ya tashi a tsakanin Nigeria da Niger, Allah ya kwantar da shi, Allah ya kawar da shi. In mutanen Niger zargin da suke yi wa Nigeria in gaskiya ne, to Allah kai mana maganin wannan abu. Ya Allah, kada ka bari a zo a cutar da mu, a cutar da makwabtanmu. In kuma zargi ne, to Allah ya daidaita tsakanin. Dan alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zauna da kasan mu lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sare mu, shugabannin mu masu imani, masu tausayi, Allah ya kiyaye su, Allah ya sare su. Wanda ba su da imani, ba su da tausayi, in masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah wannan ikonka na kame da talaka, mai kuɗi ya zama talaka, mai lafiya ya zama mara lafiya, rayayye ya zama to matacce, ka nuna wannan ikon a kansa. Kuma ila salatikum yarhamukum.